Bam ya tashi Maiduguri tare da hallaka mutum ɗaya. An ɗaure 'yan fafutukar Hong Kong shekaru 6 a kurkuku kan kitsa harin ta'addanci. Bankin Duniya ya ce Arewacin Najeriya zai fuskanci tarin matsaloli a shekara ta 2024. Isra'ila ta ce an kashe sojojinta sama da 500 tun fara yaƙi a Gaza.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Masu kallo da sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labarun barka da hantsi na Juma'atu babbar rana. To sai ku gyara zama domin kallo tare da sauraron cikakkun labarun. Ni ne Nura Muhammad. Rahotanni daga Maiduguri, babban birnin jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya, na cewa wani bam ya tashi tare da hallaka mutum ɗaya. Wani jami'in hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA, Bashir Garga, ya tabbatarwa da BBC faruwar lamarin. Ya ce bam ɗin ya tashi ne da misalin ƙarfe 10 na safiyar jiya Alhamis. An ɗauki tsawon lokaci ba a samu tashin bam a birnin Maiduguri ba, wanda ya yi ƙaurin suna wajen fuskantar hare-haren Boko Haram a shekarun baya. To a nan kuma an yanke wa wasu masu fafutuka uku 'yan Hong Kong hukuncin shekaru 6 a gidan yari saboda samun su a kitsa wani hare-hare da aka daƙile kan gine-ginen gwamnati. Mutanen uku dai tun da farko an tuhume su da haɗa baki wajen aikata ta'addanci ƙarƙashin dokar tsaro ta ƙasa. An kama su ne a watan Yunin shekara ta 2021 kafin su aiwatar da ƙudurinsu. Kotu ta sami bayanan cewa Ho Yuen Wong da Ho Man Hin da Chun Hun Yuen sun tsara su haɗa bama-bamai tare da amfani da abin fashewa na TATP tare da ɗana su a gine-ginen gwamnati da dama, har da ofisoshin gwamnati da ofisoshin 'yan sanda da kotuna da kuma tashoshin jiragen ƙasa. Sun yi niyyar wanzar da ƙudurinsu tsakanin 1 ga watan Afrilu da 5 ga watan Yunin shekara ta 2021, amma aka kama su kafin su haɗa bama-baman, kamar yadda kotun ta samu bayanai. Masu gabatar da ƙara sun ce Hu, wanda ke da shekara 17 lokacin da ya shiga hannu, shi ne ke da alhakin haɗa abubuwan fashewar. Ya amsa laifin tuhumar ta'addanci, inda kuma aka yanke masa shekara 6 a gidan yari, sannan kuma kotu ta ayyana shi a matsayin jagoran ƙungiyar. Bankin Duniya ya yi hasashen cewa mummunar matsalar tsaro da rikice-rikice da kuma taɓarɓarewar rayuwa za su ci gaba da addabar wasu ƙananan hukumomi a jihohin Borno da Kaduna da Katsina da Sokoto da Yobe da Zamfara har ma da Adamawa har zuwa watan Mayun shekara mai zuwa. Bankin Duniya ya lura cewa taɓarɓarewar tattalin arziki na hana samun albarkatun gona a waɗannan jihohi, lamarin da zai yi illa wajen samar da hatsi a faɗin ƙasar ta Najeriya. Wani sabon rahotonsa kan tsimin abinci, Bankin Duniyar ya yi hasashen cewa jimillar hatsin da aka samar a kakar wannan shekara ya kai tan miliyan 76.5 a ƙasashen yammaci da tsakiyar Afirka, abin da ke nufin cewa an samu raguwar kaso 2 idan aka kwatanta da bara. Rahoton ya ce ana sa ran ƙasashen Chadi da Mali da Nijar da Najeriya za su ba da gagarumar gudunmawa ta fuskar samar da ƙarancin abinci har zuwa watan Mayun baɗi. Alƙaluman da cibiyar Bretton Woods ta fitar sun nuna yadda aka samu koma baya wajen samar da albarkatun gona a bara a ƙasashen Chadi da Mali da Nijar da Najeriya. Cibiyar ta ce wannan ƙarancin abinci na da nasaba da rashin saukar wadataccen ruwan sama da matsalar tsaro wadda ta taƙaita wa manoma damar zuwa gonakinsu A Chadi da Mali da Nijar, baya ga taɓarɓarewar tattalin arziki da haifar da cikas wajen tanadar kayayyakin noma. Cibiyar ta ƙara da cewa akasarin yankunan na Yammacin Afirka za su ci gaba da kasancewa cikin matsalar ƙarancin abinci daga watan Nuwamba zuwa watan Mayun shekara mai kamawa. Sauran ƙasashen da za su tsunduma cikin wannan matsalar sun haɗa da Burkina Faso da Kamaru, a cewar rahoton. Rahoton ya ƙara da cewa a cikin watan Nuwamba kaɗai, tsadar kayayyaki a Najeriya ta haura zuwa kaso 28.20, yayin da tsadar abinci ta yi tashin gwauron zabi zuwa kaso 32.84 a ƙasar. Idan muka ƙara komawa ƙasashen ƙetare kuwa, Isra'ila ta ce sama da sojojinta 500 aka kashe tun soma yaƙi da Hamas a ranar 7 ga watan Oktoba, a cewar rundunar sojojin ƙasar. Ta ƙara da cewa sama da dakaru 160 ne kuma aka kashe tun da aka ƙaddamar da farmaki ta ƙasa a cikin Gaza a ƙarshen watan Oktoba. An jikkata wasu sojoji 900 tun bayan ƙaddamar da yaƙi kan Gaza, inda sojoji ke ci gaba da artabu da mayaƙan Hamas. Isra'ila ta ce ba za ta daina kai harin ramuwar gayya a Gaza ba har sai ta kawar da ƙungiyar Hamas. Aƙalla mutum 1,200 aka kashe lokacin da Hamas ta kai ƙazamin hari cikin Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba, tare da yin garkuwa da mutum 240. To, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin labaran. A madadin waɗanda suka yi takalihun haɗa muku labaran, musamman Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓaure da kuma taimakawar ma'aikatan Fara'a TV, ne Nura Muhammad ke cewa mu yi Juma'a lafiya.